Shafinmu na yau kuma shafinmu na ƙarshe naki ne Zainab Mashud. Da fatan kina tare da mu kamar koyaushe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rai dai, kashi na 33.
Ki bi mijinki. Ki bi mijinki Amina, aljanna ki tana gare shi. Allah ya miki albarka. Sai ya kama hannunta ya taso da ita suka soma tafiya. A lokacin bata ba kukan da take yi ba, wanda ya tabbata cewa ba zai tsaya ba. Suna fitowa ‘yan uwa suka biyo bayan su ana guda ana addu'a, ana yi mata fatan alkhairi. Har suka iso harabar ajiyar motoci. Inda sabuwar Range Rover ruwan gold take fake a tsakiyar fili, sai shekin sabunta take yi. Kyautar mai girma gwamnan jihar Kano ce ga angwaye su uku. Ana cikin haka ango ya ratso daga can sassan gefen Daddy, cikin shiga shadda ruwan sararin samaniya ɗinkin zamani. Sabbin dizainin maɓallai da aka yi mata aiki da suna ƙara haska ta. Ya saka hulan nan a 19 kamar na shi aka ƙirƙire ta. Ƙafafunsa na sanye cikin tattausan takalmin fata dark blue. Ƙamshin sinima ya karaɗe duka wajen.
Tun da ya hango kukan da take yi ya ji zuciyar shi na tsinkewa. Fargaba ta kama shi. Tunani yake Allah ya sa zai iya bata farin cikin da take deserving, irin rayuwar da take buƙata, irin kulawar da ta cancanta, ko ma wacce ta fi haka. Tsoro yake ji kada wata rana ya saka ta kuka. Tsoro yake ji kada wata rana ya sanadin bacin ranta. Tsoro yake ji kada wata rana ta ji koda da ƙwayar zarra ta shiga takura da damuwa a gidansa. Tsoro yake ji what if he fail as a husband? Idan har haka ta faru, ba zai iya yafe wa kansa ba. Wayannan tunanuka suka sanyaya masa gwiwa ya soma tafiya cikin slow motion, kamar wanda yake bin remote control. Sai da ya isa gaban Daddy zai tsuguna, Daddy ya maza ya dakatar da shi ta hanyar riƙo hannunsa. Cikin dauriya ya kamo hannunsa fa, ya saka cikin na Abdulhakim, sannan ya soma magana a sanyaye. Ga amana ‘yata na danka a hannunka, ka kula da ita kamar yadda zaka kula da Mina. Idan ka cutar min da Amina, Khalifa, ba zan iya yafe maka ba. Da sauri Abdulhakim ya rufe bakin Daddy da hannunsa, cikin rawan murya ya ce, "Na karɓa Daddy, kuma na yi alkawari I will never disappoint you. I will keep her safe, I promise." Yana gama faɗin hakan ya soma tafiya. Ta juya da sauri ta rungume Daddy tana wani irin kuka. Sannan ta koma wajen Inna, sannan Momi. Da ta zo kan Hibba kuwa saura ƙiris ta shiɗe. "Amina, shikenan za mu rabu?" Yarinya ta faɗa cikin kuka mai tsuma zuciya. Safa ta sake rungume ta cikin jikinta kamar za ta mayar da ita ciki. "Never, ba za mu taɓa rabuwa ba Hibba. Za ki biyo ni daga baya, kin ji? Promise me ba za ki yi wa Inna kuka ba." Cikin kukan ta soma murmushi sannan ta ce, "Okay Ammi, stop crying. I promise to be a good girl. I will miss you." Hibba ke magana tana share wa Safa hawaye tana murmushi, wai saboda kawai ta bata ƙwarin gwiwa. Cikin matuƙar dauriya Safa ta ɗauke kukanta cak ta koma murmushi. Mamaki da sha'awa da tausayi ya lulluɓe rayukan da suke wajen. Kukan da ta kasa dainawa tun da safe, sai gashi cikin sakan Hibba ta tsayar da shi. Wannan wace iriyar soyayya ce? Wannan wace iriyar alaƙa ce mai ban sha'awa? Wani abin burgewa, wai a maimakon ita za ta rarrashi yarinyar, yarinyar ce take rarrashinta tana murmushi. Ba dan ba ta kewarta ba, sai dan babu abin da Hibban ta tsana irin ganin kukan amminta. Bayan ta gama share mata hawaye ta raka ta har gaban motar, Daddy ya buɗe mata, ya shigar da ita ta zauna, sannan ya mayar da ƙofa ya rufe ya kwantar da Hibba a jikinsa cikin tausayi. Khalifa ya kewaya ya shiga mazaunin direba ya tada motar. Cikin rakiyar addu'o'in jama'a wajen ya tada motar, suka bar cikin gidan ana ɗaga musu hannu. Masu gadi suka buɗe musu gate. A nutse ya sa hancin mota ya fita daga cikin gidan. Daga nan ya hau hanyar da za ta sada shi da babban miƙaƙƙen titin Kano to Kaduna. Motar babu hayaniya sosai, sai da ƙamshin turarrukansa da shishshikar kukan Safa mai ƙona zuciyar Khalifa. Sun yi mintuna 30 da kama hanya Khalifa ya ci birki ya fakin a gefen hanya. I'm running out of air. I'm afraid I may lose control and crash us into something. How do you expect me to get myself together and drive carefully? Kina irin wannan kukan. Ko kuma mu koma wani ya tuƙa mu. A sanyaye maganar. Ta yadda tasirin ta ya tsaye da kukan Safa cak ya koma ajiyar zuciya. Sannan ya mata fastening seat belt ɗinta, ya gyara zamansa, ya tada mota ya ci gaba da tuƙi. Wani irin quiet and peaceful drive ne da babu komai a cikinsa sai bugun zuciyoyinsu. Tafiya da su kansu ba san lokutan da ta ɗauke su ba, saboda kowanne bai kula da tafiyar komai ba sai ta bugun zuciyarsa. Sai kawai ganin sa suka yi a ƙofar sabon gidansa na Kaduna da ke Sultan Road. Wani ɗan ɗasheshen gini hawa biyu fari tas, wanda tsarinsa da zubinsa da ƙimarsa da kwalliyarsa ya dace da tantagaryar 'yan boko, 'yan gayu, 'yan gata masu sukuni. Security ya buɗe wa Khalifa gate, ya tura hancin motarsa ciki. Bai tsaya ba sai da ya kai su ƙofar da za ta sada su da babban falon gidan kai tsaye ta gaba. Da kanshi ya zagayo ya buɗe mata, ya taimaka mata ta fito, sannan ya riƙe hannuwanta zuwa cikin gidan. And that was the beginning of their new journey, new chapter, new life story.
Bayan shekara ɗaya. Irin rayuwar da take gudana a gidan Abdulhakim Abdallah Sudangi da Amina Jibril Kura, rayuwa ce irin wadda babu ƙarya, babu yaudara, babu son kai, babu cutarwa, babu tsangwama, babu tashin hankali. Sun gina tushenta bisa gaskiya da amana da soyayya da adalci da haƙuri da afuwa da kuma yafiya. Kowanne ƙoƙarin shi ya fi ɗan uwansa sauke haƙƙin shi. Rige-rige suke wajen faranta wa juna da taimakon kansu. Watanni 2 bayan biki suka dawo daga honeymoon ɗin da suka je ƙasashe biyar. Satin su 2 da dawowa suka kwaso yaransu. Nan suka shimfiɗa sabuwar rayuwar family mai tsafta da inganci. Khalifa tuni ya koma bakin aikinsa, inda ya wata iriyar zarra da ɗaukakar ban mamaki. Ita kuma Safa ta koma teaching a sabuwar makarantar yara kamar yadda take buri. Ita take tuƙa yaran su je makaranta, idan an tashi ta dawo da su gida. Inda za su tarar da abinci lafiyayye daga kukunsa Chef Imad, Balarabe ne. Khalifa ya ce cikin tsarin rayuwar gidan babu girki, babu mai aiki, sai masu gadi da mai baiwa fulawa ruwa da shara harabar gidan. Amma cikin gidansu su huɗu suke rarraba ayyukansu. Dama gidan falo biyu ne, ɗaya a sama ɗaya a ƙasa, ɗakunan bacci uku. Na Khalifa ɗaya, na Safa ɗaya, na Hibba da Mina ɗaya. Khalifa ya tabbatar da kowa bai buƙatar baƙon kwana, da haka ma bai tanaji wajen ajiye su ba. Safa na shara, Khalifa na mopping, Hibba na goge-goge, Mina na kunna turaren wuta. Wanke-wanke idan yau Safa ta yi, gobe sai Khalifa ya yi. Shi yake musu homework ɗin boko, ita kuma ta yi musu na Islamiyya. Komai tare suke yi da yaran. Sun sallama kallo sai na tashoshin da yaran za su amfana. Tare suke cin abinci cikin tire guda, tare suke sallah, tare suke motsa jiki da safe, tare suke wasa. Cikin abin da bai wuce watanni 3 ba, wata iriyar matsananciyar shakuwa ta shiga tsakaninsu, irin wadda biro na ba zai iya rubutawa ba, bakina ba zai iya ba da labari ba. Amma masu karatu babu mahalukin da zai shiga wannan gida ya fito ba tare da santin irin rayuwar da ake gudanarwa a cikinsa ba. Yau ta kama ranar Friday ce. Safa da yaran sun dawo gida suna ta farin cikin samun hutun ƙarshen shekara. Cikin nishaɗi suka kammala ayyukansu, suka yi wanka, suka shiga mota zuwa gidan su dangi. Wannan family bata ga abin da za ta saka musu da shi ba sai dai kawai ta sanya su a cikin addu'o'inta akan Allah ya ci gaba da jibintar lamarinsu. Ba za ta ce 100% kowa na son ta ba, don tana da matsala da matar Hamma. Da wuya su haɗu ba ta yi mata habaici ko gori ba. Amma hakan bai taɓa damunta ba sakamakon matsananciyar ƙaunar da Amma da 'ya'yanta suke yi mata. Ita kanta Hafsan bata isa ta yi mata cin kashi a fili ba, sai dai idan sun keɓe, don haka bata sa wannan a ranta ba. Bayan Khalifa ya taso daga wajen aiki ya biya ya ɗauko su. Da daddare suna zaune a falo ya ce kowa ya rufe idonsa. Sai da ya aje musu envelope sannan ya umarce su da su buɗe. Suna buɗewa suka ci karo da tiket ɗin jirgin Emirates mai zuwa ƙasar London da Turkey. Dalilin da ya sa Safa bata san komai game da tafiyar ba, saboda tana da visa da ƙasashen. Sai yaran kawai ya kai a sirrance aka yi musu ba tare da ta sani ba. Murna suka dinga yi suna tsalle scooping to Mina's level. Shi ko ya miƙe yana amsa wayar da Madi ya kira shi. Bai san cewa Safa ta bi bayan shi ba, dan ya bata suna tsalle tare da yaran. Tana zuwa ƙofar ɗakin ta ja ta tsaya sakamakon abin da ta ji ya faɗa a waya. No Madu, haƙuri za ku idan na riga na kammala komai. Gaskiya saboda Safa na shirya wannan tafiyar. Lissafi na daga Makarama har Hanifa cikin wannan watan za su haihu. Madu, ba zan iya hana ta zuwa ba, kamar yadda ba zan iya hana wani ya gaya mata wata kalma da za ta sosa mata zuciya ba. Ga kuma halin da za ta shiga idan ta ga abokan aurenta sun haihu. So za mu tafi, sai bayan haihuwa da sati 1 ko 2 za mu dawo. By then an gama ruruma zuwa barka, sai family kawai, hankali na sai ya fi kwanciya. A guje ta bar wajen ta shige ɗakinta ta faɗa kan gado tana wani irin kuka. Wace iriyar soyayya Khalifa yake mata? Wani irin adalci ne wannan? Wace iriyar kulawa ce wannan yake bata wadda daidai da minti ɗaya bata taɓa canzawa ba tun daga auren su? Shin dama akwai irin wannan ƙauna a gaskiya a cikin duniya? Shin daman za ta samu wanda zai saka ta a cikin irin wannan farin cikin? Bata ji shigowarsa ba, sai kawai magana shi ta ji yana cewa, "Miraina, kukan me kike yi?" A hankali ta tashi zaune tana goge hawayenta. Na farin ciki ne Mire, ba zan gaji da faɗa ba. I don't know what I've done to deserve you. I will forever appreciate your presence in my life, Mire, and I love you more than what could ever describe. I will love you even after my death, and I look forward to having you again as my beloved husband in Jannah.
Maganganunta sun taɓa shi, amma bai bari ta fahimta ba. Sai kawai ya rungume ta suna jin ɗumin juna. Satin su biyu da tafiya Hanifa ta haifi baby girl, kyakkyawar gaske. Ta video call su Safa suka ga baby. Murna kamar ita ce ta haihu. Ranar suna bebin ta ci sunan Momi Sara, suna kiranta da Nihila. Kwanaki 9 bayan wannan lokacin Mukarrama ta haifi bebinta ita ma. Kamannin da suke yi da Safa ya baiwa kowa tsoro. Yarinyar baka ce sosai kamar Safa. Bata bar komai nata ba. Dan daidai da yatsun hannunsu iri ɗaya ne. A lokacin su Safa suna London. Babu wanda ya gaya mata haihuwar.
Kuma Khalifa ya janye hankalinta, sun daina video calls ɗin da suke yi da Mukarrama, sai waya kawai. Gani kawai ta yana haɗa kaya wai lalle su taho gida, aiki ya taso masa. Ba wata damuwa suka yi shirin tahowa. Bayan ta yi mishi rakiya zuwa wuraren baby shopping irin su Marks and Spencer, Baby Shop, M&M da sauransu. Ta yi mamakin irin siyayya da ya yi ta gadaje da kalolin kayan babysitting da reno iri-iri. Ita dai zaɓar mishi kawai take yi. Suka kammala ya turo su a jirgin sama don su iso da wuri. Ranar Talata suka sauka a garin Abuja, daga nan suka biyo ƙaramin jirgi zuwa garin Kaduna. A gidan su Khalifa suka yada zango, murnar dawowarsu ta kacame. Safa ta ɗauni Hila tana kallo cikin tsananin farin ciki da sha'awa. Da ƙyar suka baro gidan tana santin bebin da ta yi bukekiya kamar kazar gidan gona. Kwanaki 2 bayan dawowarsu suka tafi garin Kano, don Mukarrama gida aka dawo da ita. Suka dinga murna da farin ciki kamar sun shekara ba su ga juna ba. Safaji take babu wata rayuwa da ta kai wannan daɗi. Ganinta cikin tsakiyar family ɗinta suna nishaɗi. Safa bata ƙara ƙiba ko haske ba, tana nan modula ɗin da kuka santa. Sai dai kallo ɗaya za ka yi mata ka gano cewa babbar mace ce, wadda gata da kulawa da soyayya suke ɗawainiya da ita. Ga wani irin class da ta ƙara mai ban sha'awa, fuskar ta bata rabuwa da murmushi da fara'a wanda suke ƙara mata kyau da kwarjini. Ana gobe suna da misalin ƙarfe 9 na dare, ga baki ɗayansu suna babban falon su Inna a zaune. Kakanni, iyaye da jikokin duk sun hallara, in ka ɗauke mata da Mukarrama da suke sassan Momi Sara. Suna gaisawa don isowar shi daga Lagos kenan tun bayan haihuwar. Suna cikin hira ya Madu ya shigo ɗauke da kayan bebi a hannun shi. Mukarrama na biye da shi suka shigo falon. Bai tsaya ko ina ba sai kan kujerar da Safa take zaune a gefen Khalifa. Cikin nutsuwa ya ajiye mata bebin akan cinyarta, sannan ya tsuguna gaban ta ya soma mata bayani kamar haka. Ga ‘yarki nan Amina, mai kama da ke takwararki, mai sunanki, wadda nake fatan ta samu tarbiyya irin taki. Daga wannan rana nake tabbatar miki da cewa mun baki ita halak malak, kuma ba ma so ne ya sake danganta mu da ita. She's all yours. Daga nan idan kun tashi zaki tafi da ita. This is the gift I've been wishing to give you ever since da kika bani labarin rayuwarki, Amina. Ga little Amina nan, ki bata sunan da kike so. Ki yi mata rayuwar da kike buri ga 'ya'yanki. Cikin wani irin mamaki take kallon Madu, tana so ta gano yadda yake zaulaye ta ko wani wasa ko barkwanci a tare da shi. Babu wani expression ɗin da take karanta akan fuskarsa illa zallar ƙauna ƴan uwantaka ta jini da tausayi da kulawa da kuma sadaukarwa. Kafin kwakwalwarta ta gama sarrafa mata yanayin da take cikin, Mukarrama ta dawo gefenta ta zauna tana faɗin: Mun shirya wannan tun kafin mu yi aure, Amina. Mun yi alkawarin duk abin da muka samu na farko gift ne a gare ki. Ba dan baki a ƙasar ba da ba za ta kwana a tare da mu ba. Ba ma fatan ki mata wani kallo da zai danganta ta da mu, saboda ba aro muka baki ba. Kin fi ƙarfin ɗan da za mu haifa, Amina. Wallahi, billahi azim, da kullum zan dinga haihuwa ya Madu yana ɗauka yana baki, ba zan taɓa jin haushi ba. Na yi miki alkawari zan ta haifar miki ‘ya'ya. Ke kuma duk wanda ya miki ki zo ki ɗauka tun daga ranar haihuwarsa. Sai dai ke ki gaji da reno, amma ni ba zan gaji da baki ba. Fatan mu ki goge duk wani tabo a zuciyarki mai tuna miki cewa kina da wata matsala mai alaka da haihuwa. Kafin ta kammala bayanin ta, Safa ta fashe da wani irin matsanancin kuka. Kuka mai bayyana tsatsan farin ciki da kalamai ba za su iya furtawa ba. Kukan godiya ga Allah da irin ni'ima da baiwa da yi wa rayuwarta. Kukan samun irin waɗannan mutane masu tsananin so da ƙaunar walwala da farin cikinta. How did she deserve this love and life? Fuskar ta jage-jage da hawaye da majina ta dubi Khalifa ta ce, "Mire, kaga mun samu baby." Ya mata wani sassanyen murmushi sannan ya ce, "Yes, we are parents of three today, Miraina." To daga nan ba zan iya ci gaba da bayyana muku halin da suka shiga ba, na farin ciki da godiyar ga iyaye da kakanni suka nuna musu. Ga kuma wannan zumunci da karamci da Yamada da Mukarrama suka yi musu. Kwanaki 2 bayan lokacin Safa ta ɗauki bebinta suka tafi Kaduna. Suna shiga gidan ta ga an cire wasu abubuwa na cikin ɗakinta. An shirya baby corner mai ƙayatarwa, tun daga kan gado da drawers, dalilan shilla baby, har zuwa kan feeder Khalifa ya tanada. Ya Fatima yasa ta je ta shirya mata ɗakin bayan kayan sun zo, lokacin suna Kano. Safa bata gama hakikance bebin nan ta zama tata ba sai da ta yi wanka ta mata wanka, ta haɗa mata madarar yara ta SMA, ta bata ta yi bacci, sannan ta rungume ta suka kwanta. Da da ta so ta yi bacci kasa rantsawa ta yi. Ga bebin mai haƙuri irin Hibba, ba ta kuka sai tana jin yunwa. Haka suke kwana suna kallon wannan halitta cikin farin ciki da ɗoki. Kamannin da bebin take yi da Safa ya sanya wa Khalifa wani matsanancin santa. Baya raba ɗaya biyu Safa ce ta haifa musu ita. Da haka idan kana son ɓacin ran shi, to ka bari bebi Amina ta yi kuka. Wani taya ɓera ɓari da su dangi family suke yi shine tururuwa zuwa barka gidan Safa, kowanne da turmin atamfa da kayan bebi. Bilhaki Safa take jin ita ce ta haifi Afra, wato Happiness, sunan da ta saka mata kenan. Dole ta ajiye teaching zuwa lokacin da za ta kammala renanta. Da haka Khalifa ya ajiye direba mai kula da zirga-zirgar kai yara makaranta da kai Safa unguwa. Duk kuwa da cewa takan ɗauki lokaci bata je ko ina ba. Ta fi buƙatar kasancewa cikin gidan Khalifa da yaranta fiye da komai a rayuwarta.
Afra na girma, kamanninta da Safa suna ƙara fitowa. Babu wata alama da za ta nuna cewa wannan 'yar ba Safa ce ta haife ta ba. Kai, ba ma lalle ta haifi mai kama da ita kamar wannan bebin da Madu da Mukarrama suka haifa ba. Ko wanda bai santa ba, idan ya ganta a hanya yakan ce bebinta ta yi matuƙar kama da ita. Wani daɗi mara limit sai ya lulluɓe Safa. Zuwa yanzu ta tabbatar cewa ba lalle sai mace ta haihu za ta zama uwa ba, ba kuma lalle sai ɗan da ka haifa ne zai kasance ɗanka ba. Shekaru 4 bayan wannan lokacin ta sake karɓan gift ɗin bebin Mukarrama na huɗu mai sunan Dadi, suna kiransa da Prince of the House. Daga nan bata sake ɗaukar wani ba, sai ta tattara hankalinta zuwa yadda za ta tarbiyyantar da su, ta ba su kulawa da za su kasance masu jin kai a gare su, ababen alfahari ga al'umma musulman duniya, wayanda za su yi masa sallar shiga aljanna. Duk iya kwakwar mutum da observing skills ɗin da ya mallaka, ba zai iya gano bambanci a cikin waɗannan yara ba ga ita Safar ko Khalifa. Tun daga kan Hibba har zuwa kan Prince, soyayya da kulawa iri ɗaya suke ba su. Ba su kuma baiwa yaran ƙofar da komai kankantar da za ta nuna cewa ba iyaye ɗaya suka haife su ba. Soyayya Safa da Khalifa kuwa wani ɗigo ko burbushi bai taɓa raguwa ba. Kullum bond ɗinsu ƙara girma yake yi, ga arziki da wadata na ƙara lulluɓe su. Duk lokacin da Safa ta nisa, sai ta yi hamdala ga Allah da kuma salatin girma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. The end. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. A nan na kawo ƙarshen wannan labari na Rai Dai. Ina fatan Allah ya yafe min kusakuran da na yi a cikinsu, ya bani ladan abin da na rubuta daidai. Ina fatan za mu yi amfani da darasin da yake cikin wannan labari mu watsar da barnar da take ciki. Ina godiya mai yawa ga duk wanda ya samu lokacin karantawa. Na gode da ƙauna da soyayya. Sai mun haɗu cikin labari na gaba. To masha Allah, masu sauraro, duka-duka a nan littafin Rai Dai ya kawo ƙarshe. Ba sai na yi addu'o'i masu tsayi ba. Marubuciyar duk ta faɗi komai, sai dai mu bi ta da amin. Allah ya ƙara ƙarfin basira, kuma masu sauraro Allah ya ƙara muku juriya da arzikin datar da za ku yi ta sauraron mu. Mu ma kuma Allah ya ƙara mana lafiya da ƙarfin idon da za mu yi ta suburbuɗo muku labari, ana ta sada zumuncin juna. To, godiya da jinjina na musamman ga Rukayya Abubakar Cute Fantasia, marubuciyarmu. Sai mun ƙara zaƙulo wani labarin nata. Duka-duka a nan nake cewa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.